Rigimar siyasar dai na wannan kwanaki da ta yi ɗumi kuma take ɗaukar wani sabon salo a jihar, ya sanya su ma wasu daga cikin malamai suka nesanta kansu tare da yin Allah wadai dangane da wasu malaman da ake zargin cewa sun lula zuwa birnin tarayya Abuja don kamun kafa a cewar wata babbar jam'iyyar adawa ta APC a jihar Adamawa. Lamarin da ma dai ya sa limaman da kansu suka fito ɓaro-ɓaro suka ce dai sun gaji da ƙarya arziki wai shiga rumbun aya da igiya. Sun ma ce ba fatsin ma aka fi su da shi ba, ballantana a kaɗa musu ƙwarƙwata. Don hakan ne ma ya sa Al'imam Muktar Sha'aibu ya bayyana ƙarara ya ce wannan nasara fa ta mai ɗan kwali ce.
Mu a matsayinmu na malamai masu wa'azi a Adamawa State, to lalle muna jan hankalin wato kotuna, lalle su tabbatar da cewa sun yi adalci wa mutanen Adamawa State, domin mulki Allah ne mai bayarwa, ba ɗan adam ne mai bada mulki ba. Allah ya riga ya ba wannan mata mulki, amma ana mata hassadan cewa mace ba a yarda ta shugabanci ba, alhali an yi bayanai masu yawa, ƙasashe da yawa, ƙasashen musulmai da yawa sun yi shugabanci kuma an ga adalcin shugabancin mace. Don haka mu a nan Adamawa babu abin da zai sa a ce ba za a bar mana wanda muka zaɓa da hannunmu da jama'armu na Adamawa, ba musulmi, ba kirista, ba malami, ba jahili. Wannan mata ƙoƙarinta ne ya sa aka zaɓe ta ta zama gamna. Saboda haka ba mu ga dalilin da zai sa wasu ƙungiyar malamai su yi ƙungiyar da za su je wai su roƙi alfarma wajen shugaban ƙasa domin kar a ba wannan mata haƙƙin da Allah ya bata ba. Wannan akwai zalunci ma a cikin wannan tafiya ɗin. Don haka muna jan hankalin wato shugaban ƙasa yalle ya lura da mutanen Adamawa, ya kuma lura da haƙƙin mutanen Adamawa. Kuma a siyasance ma ya zama wajibi a kansa ya zama cewa siyasarsa ne take yin mulkin Adamawa, ba siyasar adawa ba. Bai kamata yana shugaban ƙasa sannan kuma a ce jam'iyyar adawa ne take mulki a wannan guri da muke ciki, alhali kuma 'yar takarar gwamnansa ita ta ci zaɓe, kuma ya bari cewa wai a saboda kasancewar ta mace sannan sai a ce ba za a bata ba. To shi ma in yi wannan goyon bayan to bai tunani ba. Ya zama wajibi a kansa ya zama cewa jam'iyyarsa ne take mulkin Adamawa. Ko muna kiran vice president lalle ya tabbatar a matsayinsa na wakilin arewacin Najeriya ya tsaya tsayuwar daka ya ga shari'ar nan lalle Binani ta samu hakkinta a wannan shari'a da ake ciki. Kar ya wasa, duk hanyar da za a bi a tabbatar da cewa gaskiya ta yi aikinta, shari'a ta yi adalci, an baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine abin da muke buƙata a wannan jiha tamu ta Adamawa. Kuma duk mutumin da yake cewa in an yanke hukunci an ba Binani Adamawa State za a yi tashin hankali, to shine mai tashin hankali, shine wanda yake ya shirya tashin hankali. Amma duk mutanen Adamawa suna farin ciki, suna murnar wannan hukunci da za a yanke don a tabbatarwa Binani ita ne gwamna a Adamawa State. Wannan shine kiran da muke wa hukumar tsaro, lalle duk wanda yake cewa za a yi tashi hankali su tabbatar shine mai tashin hankali, ba wani bane mai tashin hankali. Don mai gaskiya baya faɗa, duk mai gaskiya to baya faɗa, mai abin faɗa baya faɗa, wanda bai da abin faɗa shine yake faɗa. Saboda haka mu ba mu da tashin hankali, ba mu da komai, Allah muka dogara da shi, kuma Allah muke roƙo. Ba ma kama ƙafar kowa, muna kama ƙafar Ubangijin da ya halicce mu, wanda ya ba da wannan mulki, ya ba Binani wannan mulki, shine muke dogara da shi, kuma insha Allahu yana bayan mu kuma zai bata wannan mulki. Wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.